Shi sallah yana goge zunuban da mutum ya aikata da kurakurai, amma ƙanana. Annabi ya ce sallah azahar, Allah yana goge zunuban da ke tsakanin azahar da la'asar, haka tsakanin magariba da isha, haka har sai zuwa lokacin da za ku kwanta bacci. Annabi ya ce har a wayi gari ba a rubuta muku komai ba na laifi, saboda sallar na da ku gabatar ta shafe wannan laifi. Malamai suka ce wannan laifi yana nufin ƙananan laifuka, ba manyan ba. Muka kawo hadisi na Ibn Mas'ud, wanda shi kuma ya jawabi kan wani mutum ya je ya sumbanci wata mata. Shedan ya ja kafarsa, ya je sumbanci matar da ba tasa ba. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi labari, yake ce masa Allah ya saukar da aya cikin Kur'ani, Allah yana cewa qimis salata tarfai nahari wa zulfan min al-layl innal hasanat, sai ce yuzhibna as-sayyi'at. Mutumin da ya laifi ya zo yana nema yadda zai yi tuba, sai aka ce ayyuka kyawawa suna tafiyar da wato ainihin munana. To ayyuka kyawawa ƙanana sukan tafiyar da ƙananan zunubai, sannan akwai manyan ayyuka da kuma suke tafiyar da manyan zunubai. Kamar yadda wani ya taba zuwa ya samu Sayyidina Umar radiyallahu an, yake cewa akwai wata baiwar Allah da na nema ina santa da aure, sai ta nuna ba ta sona, sai kuma wani zo ya neme ta, ta nuna tana son shi. Wannan haushi ya ɗebe ni da baƙin ciki da kishi, sai na kashe wannan mata, sai na kashe ta har lahira. Saboda dan me zan zo ni in ce ina son ta, ta ce ba ta so na, kuma wani ya zo ya ce yana son ta kuma ta karɓa hannu biyu. To amma yanzu na yi nadama, na kashe ta, amma yanzu na yi wa na yi nadama. Shin akwai wata ƙofa da zan iya tuba ma Allah, Allah ya karɓi tubana? Sai da Umar ya ce, shin mahaifiyarka tana raye? Sai ce a'a. Mahaifinka fa? Ya ce duk ba sa raye. Sai ce je ka sai da Allah ya yi da kai. Sai aka tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka ce me yasa kake tambayansa rayuwar mahaifiyarsa da rayuwar mahaifinsa? Sai ce abin da yasa na tambaye shi, idan da a ce mahaifiyar shi tana raye, to kyautatawar da zai je mata, girman wannan ladan da girmansa a wajen Allah ya isa ya goge wannan zunubin kisan. To kun ga idan manyan zunubai ne kenan, sai manyan wa? Sai manyan ayyuka. Idan ƙananan zunubai ne, to su kuma irin wa'innan salloli da alaula da taku zuwa masallaci yakan goge su. Kaga kenan in ba din irin wa'innan hanyoyi da ake goge ma bawa zunubai ba, to da zunubanmu sun hallaka mu, ma'ana da zunubanmu sun fi ƙarfinmu. Wanda yana daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wata'ala yake amfani da shi dan ya ma bayinsa rahama, dan baya so ya kai su wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana ya ga wata mata riƙe da yaro a hannunta, ta kankama yaron. Kun san yadda uwa take son ɗanta, yana shan mama. Ya ga yadda take tarerayen yaron, sai ke tambayan sahabbansa, ya ce kuna ganin wannan matar za ta iya jefa ɗanta cikin wuta? Ta ɗauki ɗan ta watsa shi a wuta, ta jefa shi a wuta? Sai sahabbai suka ce ina, ai yadda wannan mata take son wannan yaron nata, ko labari aka bayar aka ce za ta jefa cikin wuta, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu to yadda wannan matan take tausaya ma ɗanta, take jin wato sansa a ranta, ba za ta iya jefa shi wuta ba, to haka Ubangijinku soyayya shiga bayansa haka yake kyamar ya jefa bayansa wuta. Ko duk wanda kaga ya je wuta, to.
To ba wai mas'ala ba ne daga Ubangiji, ma'ana an samu akasi ne daga shi. Shi yasa yake cewa rabbana innaka man tudkhilin nara, sai ce me? Faqad akhzaita wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda aka kai wuta to an gama da shi, Allah ya kiyaye. Hadisi wanda yake na gaba shine hadisi.